Ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, yadda ya ba mu iko ya taimake mu muke tafiyar da al'amuranmu, muke samun ci gaba yau da kullum.
Gaskiya ne.
Muna sanar da cewa masu kallon dambe na jihar Katsina ko ɗaukacin Najeriya baki ɗaya na nasarori da muka samu na dambe wanda ake a jihar Katsina, wanda kusa yanzu duk Najeriya jama'a na kiran mu suna mana kirari da cewa babu inda ake dambe kamar jihar Katsina.
Wannan gaskiya ne.
Wannan ya samo nasaba ne da jajircewa ba tamu ba, ta mai girma gwamnan jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Yadda yake taimaka ma al'umma, kuma yake taimakon addini, yake taimakon wasan gargajiya da sauran talakawa, kamar ya ce inganta tsaro a jihar Katsina.
Tabbas.
Muna godiya gare shi, wanda in babu haɗin kan shi da yadda shi ba za mu iya gudanar da wannan wasa ba. Muna godiya ga yadda ya taimake mu, ya ba mu gudunmuwa 100% ya shiga cikin al'amuranmu, muke iya tafiyar da wannan wasa.
Gaskiya ne.
Saboda shi wasa a jihar Katsina an daɗe ana nan.
Tabbas.
Amma rabon da a kawo ingantaccen 'yan dambe a buga dambe a jihar Katsina kamar wannan shekarai, an tasamma shekara 25.
Wannan gaskiya ne.
So cikin yadda Allah muna ƙoƙari mu tsare na amana da aka ba mu, kuma da muka kawo muka ce ga abin da muke so kuma aka yi.
Alhamdulillah.
Kuma muna sanar da masoya dambe na jihar Katsina baƙi 'yan dambe da suka zo a wannan jihar tamu. Kaɗan yau muna da ɗan dambe baƙo sama da guda 10 wanda ya zo kuma wanda duniya take son gani a wannan jiha tamu.
Gaskiya ne.
Kuma yana nan jihar Katsina. Shagon Kosi Laye yana nan jihar Katsina, Garkuwar Bahagon Musa shi ma ya zo, Autan Biyar shi ma ya zo nan jihar tamu ta Katsina mai albarka. Su ɗan Yalan Sikido, su Rabe Bahagon Ebola. Don haka muna sanar da jama'a ma gobe idan Allah ya kai mu akwai baƙin dambe da za su sauka wanda da su za mu gudanar da wannan dambe.
Gaskiya ne.
Akwai Autan Sanin Gidan Ɗan Kande, sannan akwai Bahagon 'Yan Sanda, shi ma in Allah ya so ya yarda da shi za mu shiga dambe da ɗan Bahagon Autan Mamman.
Bahagon Manca kenan ko?
A'a, ba shi ba, akwai wani wanda yake zaune Lagos zan bai taɓa zuwa Katsina ba.
Gaskiya ne.
Kamar da nake so jama'a su gane, duk inda ka ga bakon ɗan dambe ya taka jihar Katsina, idan ɗan dambe 100 ya zo bako, to ni na kawo guda 90.
Gaskiya ne.
Sai dai in na kawo su ne bugi gaba da su. To cikin yadda Allah yanzu baƙi sun ci gaba da shigowa kenan, saboda ka san shi dambe wani abu ne wanda kullum ana son bako fuska.
Tabbas.
Wanda kake gani ya yi gaba, wata rana ƙarfin shi yana raguwa.
Gaskiya ne.
Wani kuma zai taso.
Tabbas.
Don Allah da nan ita ce kamar jami'a a Najeriya inda take taso da yara matasa 'yan dambe.
Gaskiya ne.
Kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin ɗaukaka darajar wasan gargajiya, ba iya dambe kaɗai ba.
Alhamdulillah.
Kamar yadda na gaya maka, muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, saboda da isar shi ce da kuma yadda Allah muke ta yadda wannan wasa.
Tabbas.
Insha Allahu ba za mu ba jihar Katsina kunya ba, ba za mu ba mutanen Katsina kunya ba. Za a riƙe wasan nan na dambe kuma za a inganta shi. Kuma muna godiya ga Allah na darakta da muka samu na wasanni, Alhaji Ali Rabi'u, shi ma Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Ya shigo gidan nan, ya fara shiga ofis, kuma ya kira mu ya tattauna da mu ta ya za a yi wasan gargajiya inganta a jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Kowa da abin da ya sani, mu a iya inda aka tadda mu a masaniyan mu kan ɓangaren dambe. Insha Allah za mu ba da haɗin kai da goyon baya, kuma za mu kawo ci gaba.
Alhamdulillah.
Babu abin da ke ci gaba akan wasan dambe illa a fara shi da wuri a tashi.
Tabbas.
Kuma babu abin da yake kawo jajircewa kamar ka tsare haƙƙin ɗan dambe.
Gaskiya ne.
Idan ɗan damben nan ka mishi adalci, to kai maka zai hito maka abin da kake so.
Tabbas.
To kuma insha Allah za mu tsare haƙƙin su, za kuma mu amana, za kuma mu biyayya ga 'yan kallo, za kuma mu kare mutuncin jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ake tafiya wasanni shekaru, ba wai iya festival ba ne ba kaɗai ake yi. Akwai wasa wanda ake kowace jiha ta je kowace jiha. To ina ma al'ummar jihar Katsina albishir, idan mun taya mun tadda kofi guda 10, to cikin yadda Allah ba tamu ba, za mu samu nasara, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, ko ɗaya ba za mu tsallake ba, za mu kawo shi.
Tabbas.
Ita wannan jiha ta Katsina a dambe jiha ce mai tarihi. In Zamfara ta yi shago na Mafara, mu ma mun yi ɗan Duna.
Tabbas.
Ka ko ga ba za mu yi raɓe-raɓe ba, ko mu ce mu ja baya. Kuma wannan wasa ya inganta. Wasan dambe ya samu daraja, ya tashi daga wasa ya koma sana'a.
Tabbas.
Ina amfani da wannan dama kuma in yi godiya ga 'yan kallo na jihar Katsina Da na Najeriya da na maƙotanmu na Nijar, Daura da Magarai da suke ba mu haɗin kai suna zuwa kallon dambe. Kuma insha Allah za mu ci gaba da nishaɗantar da su. Sannan kuma tsarin mu ne ga duk mai zuwa kallon dambe ya san za mu fara dambe da wuri, kuma za a tashi da wuri a tafi kowa ya samu sallah.
Gaskiya ne.
Insha Allah ita wannan turba akan ta muke, kuma akan wannan tafarki muke na duk lokacin da aka kira sallah to ba kuma an daga haƙƙin mu an koma layi na Ubangiji. Wannan kan shi muke. Ba za mu shiga gona Allah ba, ba za mu yadda a to lokacin sallah mu ce mu muna gudanar da wasan dambe ba, ba za mu yadda ba.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda na hudi a baya na ce ba iya dambe ba, duk yadda za a inganta darajar wasan gargajiya a jihar Katsina, mu ga mai girma gwamnan jihar Katsina 'ya'ya ne, kuma 'yan cikin gida, kuma 'yan tsakar ɗaki. Ba tura za mu ba, da kanmu za mu. Duk wasan da jama'a ke so a jihar Katsina, matasa muna cikin shi da mu 100% za a yi shi, ba iya dambe ba. Kuma wannan wasa yana ƙara kawo ma jihar nan zaman lahiya, yana ƙara haɗa kan matasanmu gaba ɗaya. Yanzu abin da zaka kalla an haɗa kai. Ɗan sabo ungo ƙaura da ɗan bakin asibiti a kalla dambe wuri ɗaya. Ɗan ƙoho 'yan ɗaka da ɗan gidan waya a kalli dambe wuri ɗaya. Ta'addanci ya ƙare, babu wani sauran hituna, an mai da gidan dambe gidan zumunci. Ba gidan haɗa ba ne ba, ba gidan tashin hankali ba ne. Kuma zai wannan amfani da wannan dama in gode mai martaba Sarkin Katsina da mai girma magajin garin Katsina, Allah saka masa da alheri.
Amin.
Da sauran masarautu da jama'a da ke ba mu haɗin kai da goyon baya, Allah saka masa da alheri.
Amin.
Kuma muna ƙara biyayya ga sauran jama'a waɗanda ke zuwa gidan damben nan. Sannan magana da nake kullum, ni wa gidan damben nan na jihar Katsina ba gidan dambe na ba ne. A'a, gidan dambe ne na jihar Katsina da masoya kallon dambe. In daga Enugu ka zo, in za ka ba da shawarar da za ta tafiyar da gidan damben nan ya samu nasara, ƙofa buɗe take. Inda muka yi kuskure kuma mun ba da dama a kira mu a gyara mu. Ba mu ce mun iya ba, har yanzu koyo muke. Kuma wannan gidan dambe duk wanda yake zuwa ya kalla shi ma namu ne, muna mashi fatan alheri, Allah saka mashi da alheri.
Amin.
Dan gari ɗaya bai iya yaƙi sai an kama. Wannan gidan dambe duk wanda Allah ba iko ke zuwa kallo, so ya zo, inda ya ga gyara ya gyara mu, inda kuma muka yi daidai a yabe mu a ce mun yi daidai don mu ƙara ƙwarin gwiwa. Na gode ƙwarai, Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.